Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Abu Zayad kashi na 11. A'a mama, a'a mama sarauniya, daga Sajida har Gimbiya Zinira babu wacce ta dace da mai martaba Abu Zayad illa ni. Cikin mamaki kowa ya zaro ido, inda mama Raihan ta ce, ya ilahi, shin kai kan Mansur ba namiji ba ne ba? Ta yaya zaka yi aure da namiji ɗan uwanka? A'a mama, ni ba namiji ba ne ba. Bari na nuna muku asalin jinsi na. Hannunsa yasa ya fuske rawanin da ke kansa, ya baza kansa, aiko sai ga gashi ya bazu ya rufe masa ko ina a fuskarsa da bayansa. Hannunsa yasa ya tattare gashin ya mayar baya, sannan ya cire rigar da ke sama. Ai take Abu Zayad ya kusan sumewa a gurin shi da Lukman da Samir saboda mamaki, domin kuwa take suka ga Mansur ya rikida ya koma Gimbiya Nazis 'yar sarki Karkuza. Cikin mamaki Abu Zayad ya nuna ta ya ce, ban gane ba, waye kai, ya kuma aka yi ka koma Gimbiya Nazis ya ga sarki Karkuza? Cikin dakiya Gimbiya Nazis ta ce, ni ce dai abuna mai martaba Abu Zayad. A lokacin da ka bar masarautar mu da nufin zaka raka Gimbiya Zamra masarautar su, ni kuma na ji san ba zan iya rasa ka ba, domin kuwa na kamu da son ka sosai. Gashi na yi wa mahaifina alƙawari akan zan sara kanka in kawo masa. Shi kuma ya ce min daga ranar da na kawo masa kan jarumi kamar ka, to ranar zai sauka a mulki ya naɗa ni a matsayin sarauniya. Sai kuma gashi na kasa hakan domin ina son ka Abu Zayad, shi yasa ko da ka bar masarautar mu ni ma na shirya na biyo bayan ka a matsayin namiji matafiyi, domin ba zan iya rayuwa ba idan babu kai. Don haka na ci ku a hanya. Ni ce wacce na musulunta a hannunku, kuka bani sunan Zainab, kuka bani sunan Zahab. Ni ce na kawo muku taimako a masarautar masu bautar dutse, sannan muka rabu, sannan na sake dawowa a matsayin Mansur. Ni ce wacce na ceci rayuwar Gimbiya Zamra a masarautar su, kuma na yi haka ne Abu Zayad saboda irin son da nake maka, domin ba zan iya haƙuri da rashin ka ba. Na sha wahala sosai akan sanja asalin jinsi na da na yi. Na sha wahala sosai akan rayuwar da na shiga duk da ban saba ba, domin kuwa duk kusan irin gata da mulkin da na baro a baya. Saboda haka dan Allah Abu Zayad ka so ni ko da kaɗan ne a rayuwarka, domin in baka so ni ba mutuwa zan yi. Dan Allah ka aure ni na zama sarauniyar ka, uwar ƴaƴanka. Cikin daga tsawa Samir ya ce, a'a Gimbiya Nazis, na fi ki buƙatar Zayad, domin shi ɗin rayuwata ne kuma shi ma ya san da hakan. To fa nan kallo ya koma sama, wai tsoho ya ɗau giwa, wai shaho ya ɗau giwa. Samir kuwa shi ma cire nasa rawanin yayi ya baza gashin kansa, ya cire kayan da ke jikinsa, sai ga asalin Gimbiya Zamra ta bayyana. Nan fa suka haɗu da mamaki. Cikin kuka Gimbiya Zamra ta ce, ka sani ina son ka Zayad, domin na kasa jurewa har na sanar maka, amma ka ƙi karɓar soyayyata. Ka sanar da ni ba babu aure a gabanka, na yi ma ta yin sarauta amma ka ƙi karɓa, ƙarshe kai shirin barin masarautar mu. To shine ni ma na ƙi karɓar sarautar, na bawa wazirin mahaifina. Na shirya a matsayin namiji na bi bayan ku, wanda na zo muku a matsayin Yarima Samir. Dan Allah Abu Zayad, a wannan karan ka karɓi soyayyata, kar ka ce min a'a, idan ba haka ba ba zan iya rayuwa ba. Cikin tsawa Gimbiya Nazis ta ce, ƙarya kike yi Zamra, sam ke ɗin baki dace da masoyina ba, domin ke ɗin ba kowa bace face baiwata. Dan haka baki isa ki haɗa kishi da ni ba Zamra, domin baki isa ba. Abu Zayad da ni ya dace, babu wata mace da ta isa ta haɗa kishi da ni, domin ni Nazis ban taɓa son wani abu ba tare da na samu ba. Sannan kuma na riga ki sanin Abu Zayad, kuma na riga ki san sa, domin ke ɗin kin haɗu da shi ne a lokacin da kina baiwa. Kuma kar ki manta ni ce na ceci rayuwarki daga hannun ɗan uwanki, da yanzu ba kya raye, bare ki so wani abu tare da ni. Saboda haka dole ki bar min Abu Zayad, dan nawa ne ni kaɗai. Cikin tsawa Gimbiya Zamra ta ce, ai gashi nan a gaban mu, don haka sai ya zaɓi sarauniyarsa, domin na san dai ni zai zaɓa, domin dama muna son junanmu. Saboda haka Abu Zayad ni ya kamata na zama sarauniyarka. Cikin tsawa Gimbiya Zinnira ta ce, duk ku tsaya wawaye, to kun ga wannan abun da kuke yi kun yi shi a banza. Abu Zayad duk bai dace da ku ba, domin ni da ni ya dace, saboda ni ɗan uwana ne, don haka ni ce zan zama sarauniyarsa. Nan suka fara faɗa a tsakaninsu. Sarauniya Raihan kuwa da mamaki ya daskarar da ita. Ita ce ta ce, ya isa haka, na fahimta, na ce na fahimci lamarin. Saboda haka a cikin ku ni zan zaɓar wa ɗana sarauniyar da ta dace da shi. Saboda haka ku bani kwana biyu dan Allah. Lukman kuwa ya juyawa yayi zai bar gurin. Abu Zaid ya ce, ɗan uwana Lukman ka dakata. Tsayawa Lukman yayi amma bai juyo ba. Abu Zaid ya ce, na sani Lukman, na fahimce ka, na fahimci halin da ka shiga tun daga ranar da ka fara ganin wannan yarinyar. Ya nuna Gimbiya Zanira. Juyawa Lukman yayi cike da mamakin Abu Zaid ya ci gaba da cewa, saboda haka na baka aurenta, saboda haka za a sha bikin ku a fada kwanan nan. Cikin mamaki Gimbiya Zanira ta ce, a'a yaya na, kai nake so, ni bana son abokinka dan Allah. Matar Abu Zaid yayi ya ce, da ni da Lukman duk ɗaya ne, saboda haka idan ba za ki auri Lukman ba, Ba za ki iya tattara kayanki ki bar fadan nan ki bar bayan mahaifiyarki. Sannan ya kalli su Gimbiya Nazis ya ce, sannan ya kalli su Gimbiya Nazis ya watsar da su ya bar gurin cikin takun izza. Shi ma Lukman bin bayan Abu Zayad yayi, inda Abu Zayad kai tsaye nufi ɗakin sa. Gimbiya Zinnira kuwa zama ta yi dirshan a ƙasa ta fara kwikwa wiwi. Ita kuwa Sarauniya Raihan saboda takaici barin gurin ta yi tana mamakin ƙarfin hali irin na Gimbiya Nazis da Gimbiya Zamra. Gimbiya Nazis kuwa tsaki ta yi, ita ma ta bar gurin ta nufi masaukin da aka bata. Bayi mata da ke gurin ta fara kira, a guje suka bayyana a gurin suna rusunawa. Kallon su ta ce, ku shiga ɗakin nan, duk wani abu da ya shafi na jinsin namiji ne ku fitar da shi, sannan ku je ku buɗe ɗakin da aka ajiye kayayyakin ado na mata ku cika min ɗaki na da shi. A cikin bayan ne ɗaya ta ce, amma ranki ya daɗe, ba mu da hurumin da za mu je mu buɗe ɗakin ajiya mu ɗebi kaya, sai dai in sa mu aka yi. Cikin tsawa Gimbiya Nazis ta ce, to ai na saka ku, duk wanda ya yi magana ku ce ni ce na saka ku, ko ban isa ba ne ba. A'a ranki ya daɗe, kin isa, don haka za mu yi yadda kika ce. Gimbiya Zannira ce ta ƙaraso gurin tana cewa, to ni na hana kar bai wadda ta je ɗakin ajiya, idan kuwa ta je sai ta gane kuranta, saboda haka zan ga waye isa ya saka ku tsakanin ni da wannan abar, ta faɗa tana nuna Gimbiya Nazis. Cikin ɓacin rai Gimbiya Nazis ta ce, ke Zinnira, ki shiga hankalinki, ni ba sa'ar ki bace ba, baki isa na sa abu ki hana ba, wawuya kawai. Ke in banda ma darajar so kin isa in faɗa ki faɗa, bare har ki so abin da nake so, to bara ki ji har abada ba za ki taɓa samun Abu Zayad ba, domin nawa ne ni kaɗai. Dan kuwa ban taɓa neman abu na rasa ba, Abu Zayad ne kawai ya wahalar da rayuwata, kuma tabbas shi ɗin ma sai na same shi. Kuma ni Nazis na fi ku ji da kishi da mulki da kuma kyau da gata, saboda haka sai na samu Abu Zayad, domin ba zan taɓa bari ƙoƙarin da na yi ya tafi a banza ba. Ƙarya kike yi Nazis, ni Zamra na fi ki ji da mulki da kuma gata har ma da shi kyawun da kike ikirari. Saboda haka mu zuba mu gani wa zai yi nasara tsakanin mu, amma zan ba ku shawara ɗaya, za ku iya ku so abu ɗaya ke da Zanira, amma Abu Zayad kam na Zamra ne. Tas tas Gimbiya Nazis ta wanke Gimbiya Zamra da maraka guda biyu lafiyayyu, sannan cikin masifa ta ce, kar ki ƙara danganta abin da na so da kowa, ku ba ku isa na yi kishi da ku ba, ƙarya ne gaba ɗayan ku. Rai ɓace ita ma Gimbiya Zamra ta rama marinta a zafafa, sannan ta ce, kin yi kaɗan Nazis, kuma sai na nuna miki Abu Zayad ne yake so ba ke ba, 'yar babban mushriki mai yanka mutane. Nan ba da ya kaure a tsakanin su, inda da gudu bayan suka je suka sanarwa da Sarauniya Raihan. Shi kuwa Abu Zayad yana shiga shashinsa, kayan sarautar da ke jikinsa ya rage, inda ya kwanta ya fara tunanin ƙarfin hali irin na Zamra da Nazis. Wata zuciyar ta ce da shi, to yanzu idan mahaifiyarka ta ce a cikin su ka zaɓi ɗaya, shin wa za ka zaɓa? Zamra za ka zaɓa ko Nazis? Shin wa tafi ƙoƙari na binka da ta yi? Shin wa za ka zaɓa ne a cikin su? Shin ko dai za ka ƙi auren kowacce ne a cikin su ka huta wa rayuwarka? Wata zuciyar kuma cewa ta yi, shin Mama Raihan za ta barka ne? Ya zama dole ka zaɓi ɗaya a tsakanin Gimbiya Nazis da Gimbiya Zamra. Tashi yayi ya zauna a tsakiyar gadon, ya sa hannunsa yana yamutsa sumar kansa yana cewa, a'a ba zan auri kowacce a cikinsu ba, ya zama dole su koma masarautarsu, amma ba zan taɓa auren kowaccensu ba. Kuma ita Gimbiya Zamra sam ba ta da aji ko kaɗan, ita kuwa Gimbiya Nazis ta cika girman kai da son mulki, don haka duk ba su yi min ba. Kawai zai fi kyau na zauna ba aure, ko kuma Mama Sarauniya ta nemo min wata wacce ta dace da ni. Lukman ne da yake tsaye a bakin ƙofa ya ce, ranka ya daɗe, ka san dole a cikin Gimbiya Nazis da Gimbiya Zamra ka auri ɗaya ko kuma ka auri dukkanin su biyun, domin sun yi matuƙar ƙoƙari saboda kai fa suka bar komai nasu, suka bar duk wani farin cikin su da jin daɗin su, saboda haka zai fi maka kyau ka aure su duka. A'a Lukman, ni san ba zan aure su ba, ina ga rashin auren su shine zai fi, kawai kowace ta kama hanyar ƙasar ta, domin ban neme su bare su biyo ni ba. Lukman kuwa cewa yayi, shikenan tunda haka kace, amma bari mu ga hukuncin da Mama Sarauniya za ta yanke. Shiru Abu Zayad yayi ya koma ya kwanta ya rantsa idanuwansa. Sarauniya Raihan kuwa tana isowa ta samu su Gimbiya Zamra suna yaƙar junansu. Tsawa ta yi musu tana cewa, me haka ne kuke abu kamar ƙananan yara? Dukkanin su nutsuwa suka yi cikin kishi. Gimbiya Nazis ta ce, ki yi haƙuri Mama Sarauniya, raini suke so su kawo mini shi yasa, saboda na ce ba su yi, saboda na ce bayi su cika min ɗaki na da kayan ado, domin ni ina son ado. Mama Sarauniya kuwa cewa ta yi, shikenan to ya isa haka, ko bai kuke so ku sanar da ni, ni zan sa a yi muku komai, dan Allah ku nutsu, bana son faɗa. Hakuri suka bata, sannan kowace ta koma ɗakin ta. Ita kuwa Sarauniya Raihan sama ta hau, Zanira ta bi bayanta. Kamar yadda Sarauniya Raihan ta ce haka kuwa ta sa kowaccensu aka cika mata ɗaki da kayan ado na sarauta iri-iri. Gimbiya Nazis ce ta shirya cikin wani kayan sarauta na kece raini wanda adon ya yi mata kyau ba kaɗan ba. Ta fitowa ta yi tana taku ɗaya-ɗaya ta nufi shashin Mama Sarauniya, za ta hau sama kenan, shi kuma Abu Zayad yana saukowa daga wajen. Kitibus suka yi da junansu, ɓata rai Abu Zayad ya yi Ya raba ta zai wuce. Ita kuwa Gimbiya Nazis hannunta ta sa akan ƙirjinsa za ta ture shi. Yin baya kamar zai faɗi, sai kuma ya haɗe, sai kuma ya dake. Ita kuwa Gimbiya Nazis dukawa ta yi akan ƙirjinsa, ta sa hannuwanta ta tallafe kansa. Ɗaya hannun nata kuma ta sa ta tallafe bayansa. Shi kuwa Abu Zayad buɗe baki yayi zai yi magana, kawai sai Gimbiya Nazis ta haɗe bakin nasu. Abu Zayad cikin wani irin salo, shi kuwa Abu Zayad baƙon yanayi ya ji a rayuwarsa, domin bai taɓa tsintar kansa ba a cikin irin wannan yanayin. Wani abu ya ji ya motsa mara tun daga ƙwaƙwalwarsa har zuwa kan babban ɗan yatsan ƙafarsa. Lamshe idanuwansa kawai yayi, bai ma san lokacin da ya ɗora hannayensa ba akan kumatunta ya riƙe ta gam, kamar wani zai ƙwace masa ita. Ita kuwa Gimbiya Nazis hakan da ta ji yasa ta ƙara canza salonta, inda ta rinƙa shafar sumar kansa. Ga kuma kissing ɗinsa da take yi. Ai na Abu Zaid ya sauce a lokacin ya fara jin abin da bai taɓa ji ba a rayuwarsa, don haka bai ma san lokacin da ya fara maida wa Gimbiya Nazis martani ba, inda shi ma ya fara maida mata martanin a zafafe. Gimbiya Zinnira ce ta zo za ta wuce, ai kuwa tana ganin sa cikin wannan halin ta saki ihu. Daidai lokacin ita ma Gimbiya Zamra ta nufo wajen cikin shiga ita ma ta alfarma, tana taku ɗaya, amma idan ta ya sauka akan mugun abu. Ai tuni ta jijjiwa tana ibarta, kawai sai ji kake tim ta faɗa a ƙasa. Shi kuwa Abu Zayed da Gimbiya Nazis ba su ma san abin da yake faruwa ba. Mama Sarauniya kuwa tana zaune ta ji ihu kamar na Zannira. Don haka ta tashi ta fita, ai kuwa ita ma ta yi gamo da mugun abu. Salati ta sa tana tafa hannaye. Tun salatin Mama Sarauniya ya sa Gimbiya Nazis da Abu Zayed suka dawo hayyacinsu. Da sauri Abu Zayed ya zare bakinsa daga na Gimbiya Nazis. Yana mayar da numfashi, yana ɗago kai carab suka haɗa ido da Mama Sarauniya. Ita kuwa Gimbiya Nazis tana juyawa ta ga Gimbiya Zamra kwance a ƙasa bata numfashi. Da sauri ta yi kanta tana cewa, "Zamra, Zamra." Ai kuwa su ma dukkaninsu suka yi kanta. Abu Zayed kuwa saboda kunyar mahaifiyarsa, tunda yayi ƙasa da kansa bai ɗago ba. Sidik sidik ya bar gurin. Ita kuwa Gimbiya Zinnira da gudu ta je ta buɗe fridge ta kawo ruwan sanyi ta watsa wa Gimbiya Zamra. Ai kuwa take Gimbiya Zamra ta kawo numfashi tana zazzara idanuwa. Kawai sai ta saka kuka. Tana cewa, "A'a wallahi Allah ya isa, abin da na gani ba mafarki ba nake yi ba, kuma ba zan taɓa yafewa ba. Wai masoyina ne abin sauna yake nuna wata soyayya wadda ba ni ba." Tsaki Gimbiya Zinira ta yi ta bar gurin, ita ma Gimbiya Zamra tsaki ta yi ta bar gurin. Sai rage daga ita sai Mama Sarauniya. Ita kuwa Gimbiya Zamra kawai kuka take yi saboda baƙin cikin ganin Abu Zaid ɗinta yana nuna wata soyayya. Ita kenan duk irin soyayyar da take nuna masa ta tashi a banza kenan. Sosai take kuka kamar za ta haɗi zuciya. Matsowa kusa da Mama Sarauniya ta yi, ta ƙaraso gurinta a ƙasa. Ta dafa ta, ta fara share mata hawayen fuskarta, sannan ta ce, "Ya isa haka Zamra, dan Allah ki shiru, kar ki jawo kanki wani ciwo, kin ji ko Gimbiya Zamra?" Cikin kuka Gimbiya Zamra ta ce, "Dole na yi kuka mama, domin ina son Abu Zayad, na nuna masa so ƙarara amma ya ƙi fahimta ta. Sai gashi yana nuna wa Gimbiya Nazis soyayya a gaban kowa. Shin ya zan yi ne dan Allah mama, ki taimake ni, ni ma Abu Zayad ya so ni, idan ba haka ba zan iya rasa raina, dan Allah mama." Ki yi haƙuri Gimbiya, ni na san abin da zan yi, don haka ki daina kuka, ke ma Abu Zayad dole zai so ki. Dariya Gimbiya Zamra ta fara yi tana share hawayenta tana cewa, "Na yi shiru mama, don Allah ki sa Abu Zayad ya so ni, domin ni marainiya ce, ba ni da kowa mama a yanzu. Ke da Abu Zayad ku ne ahalina, domin ko na koma asalina ba zan taɓa samun farin ciki ba muddin ban zama sarauniya a wannan fadar mai albarka ba." Shikenan Gimbiya Zamra, tabbas na ji tausayin ki tunda na ji labarin ki a bakin Abu Zayad, don haka zan taimake ki, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko yarinyar kirki? Na yi alƙawarin zaki mallaki Abu Zayad domin ina son ki. Na yaba da hankalinki da kuma jarumtarki, kin ji sarauniya? Rungume mama sarauniya Gimbiya Zamra ta yi tana kukan farin ciki. Abu Zayad kuwa kai tsaye shashin sa ya nufa, inda ya sakarwa kansa ruwa a banɗaki. Sosai ruwa yake kwarara a kansa. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajawur saboda wata masifaffiyar sha'awa da yake ji. "Ya ilahi," ya ce a zuciyarsa, sannan ya ce, "Wai me yake shirin faruwa da ni ne? Me yasa nake jin abin da ban taɓa ji ba a rayuwata? Ko dan ban taɓa kasancewa ba ne da wata mace a rayuwata sai yau?" Numfashi yake fitarwa da ƙyar, ga ruwa sai kwarara yake yi a kansa, amma fa yanayin da yake ji sai ƙaruwa yake yi. Cikin zafin zuciya ya ce, "Me yasa zaki yi min haka Gimbiya Zamra? Me yasa ne? Me yasa komai da ya faru ya sake dawo masa, komai da ya faru ne ya sake dawo masa sabo fil?" Nashi ya kaiwa bango yana wani irin numfarfashi tamkar zaki. Da ƙyar ya lallaɓa ya fito a ban ɗakin, ya goge jikinsa, ya saka jallabiya mai kyawun gaske da ta sha aikin sarauta. Kan makeken gadonsa ya nufa domin wani zazzaɓi ne mai zafi ya rufe shi, haka ya shiga cikin bargo yana ta karkarwa. Bayan kwana 2 tunda abin nan ya faru, Abu Zaid bai bari ya ƙara haɗa ido da Mama Sarauniya ba, ko gaishe ta ya je yau baya bari su haɗa idanuwa. Su Gimbiya Zamra kuwa bai ƙara bari ya haɗu da wata a cikinsu ba, domin kuwa ya jawo masu gadin fada kunne akan duk wacce ta zo ganin sa.
In dai mace ce ko wace ce kar a barta ta shiga. Don haka kuwa kwana 2 suka daina ganin mai martaba Abu Zayyad, domin kuwa ya mayar da hankalinsa akan mulkinsa, yana ta taimakon mutanensa, inda Lukman ya taka da kansa ya je ya taho da mai suyar cincin har cikin fada. Gaban Abu Zayyad sosai mutumin mai suna Bilyaminu ya yi mamakin ganin Abu Zayyad a matsayin shine sabon sarki. Sabon
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.